Malamai, Kuna son kuɗi?
Ranka daɗe NSA. Ina so.
Wallahi ina so.
A wannan halin da ake ciki, waye baya buƙatar kuɗi?
To, ga wani aiki ya samu.
Masha Allah.
Kada ku bari mutanen arewa su yi zanga-zanga.
Wannan ai aikin hukuma ne.
Ai ba su kaɗai ba, har da ku muke haɗa baki ake cutar talakawa.
Ashe dai muna da power.
Eh mana, da ma su Rarara ɗin nan su ne mana katsalan.
Yanzu da NSA, ta ya za mu hana su?
A wajen huɗubar Juma'a, ku shirya wa jama'a zance akan dalilin ƙarin kuɗin mai da tsadar rayuwa da muka tsunduma su a ciki, kuma kar ku ambato irin kuɗaɗen da muke sata.
To, motocin ɗaruruwan miliyoyin da kuke saya fa?
Su ma kar ku yi maganar su.
To, gidajen da kuke saya a Dubai fa?
Su ma ban da su. Kai, kar ku tuna masu da komai na rashin gaskiya da muke yi.
Amma kuma za su ga kamar muna goyon bayan ku ne.
Eh, haka ne. To, za ku ɗan iya ambato laifukan mu ɗan kaɗan yadda za su yi tunanin cewa kuna tare da su, ba san yaudarar su kuke yi ba.
Jira, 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 jira. Me yasa sai mu malamai kaɗai kake gaya wannan ba?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
Ai kaji kuma fa.
Idan muka hana arewa, to zai kashe wa 'yan kudu gwiwa, kuma su ringa ganin laifin 'yan arewa. Daga nan 'yan kudu da 'yan arewa sai su fara faɗa tsakaninsu, mu kuma sai mu samu wasu ɓata gari mu saka a cikin 'yan kudu, su kuma su je su aikata wasu laifuka.
Muna sauraro.
Sai kawai mu ce dama 'yan kudu 'yan tada zaune tsaye ne, mu watsa abin, shikenan.
Shikenan?
Eh mana, kowa ya ci gaba da zama cikin tashin hankali da yunwa da rashin tsaro da talauci, mu kuma muna ci gaba da sace kuɗaɗen ƙasa. Case closed. Idan akwai wanda ba zai iya ba, ya gaya min.
A gaskiya ni dai ga account number ɗina.
Nawa Opay ne.